الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله الذي بعثه الله رحمة للعالمين، وعلى آل بيته وصحبه وعلى من نهج طريقته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ga shi da ikonsa ya sake tara mu a cikin wannan masallaci mai albarka domin ɗora darasi a cikin wannan littafi mai albarka, Umdatul Ahkam, afwan, Bulugul Maram min Adillatul Ahkam, kamar yadda aka saba a cikin kowane dare na Juma'a, rana ta Alhamis. Yau ga shi da iko Allah za mu ɗora kamar yadda aka saba, tare da cewa an ɗibi lokaci ba yi karatu ba cikin wani littafi tun gabanin shigowa wata na Ramadan da aka tsaye da karatunsa, kuma sai yau gashi Allah ya kaddara za mu ɗora, wanda kuma yau ya yi daidai da 1 ga wata na 11 na Musulunci, hijira ta shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya yi daidai da 9 ga wata na 5, miladiya Isa ɗan Maryam 2024. Da fata Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagoranci. Yau shi ne darasi na takwas. Darasi na takwas. Eh, haka ne ko? Na bakwai. Na'am, darasi na bakwai. Za mu tashi babu tayammumi. Babu tayammumi. Babi mai karantar da mu taimama. ‘Yan ce at-tayammum ga larabci, ma'anar shi alƙasdu, alƙasdu, nufata, nufata wani abu shine tayammum. Amma ka komo ne ɓangaren shari'a sai ya zan a'a, nufata wuri mai tsarki, ƙasa mai tsarki, ko haƙo mai tsarki, ko inda ƙasa mai tsarki, ko inda duwar watsu, yalla mun fahimta, domin yin taimama, domin ka buga hannunka ga wannan ƙasa, ka shahi huska da hannayenka domin ta halatta maka yin sallah. To an kuma ɓangaren shari'a kenan, shine tayammum, shine muke cewa taimama. To babu abin da ya karantar da mu kenan. Na'am, ya ce an Jabir radiyallahu anhu, daga Jabir Allah ya ƙara mai yarda, Jabir da Abdullahi kenan, shi da babansa Allah ya ƙara musu yarda. Yace annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam qala, ya ce lalle manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya ce, Annabi ya ce uditu khamsan, an bani abubuwa biyar wanda lam yu'tahunna ahadun qabli, wanda wannan abubuwa guda biyar ba a baiwa wani na ba, ba a baiwa wani na ba gabanin in zo, ba wani manzon da an ka ba su gabanin ni zo. Mun fahimta, ba wani manzon da ya rigaye ni wanda an ka ba shi su gabani na. Ni ne manzo na ƙarshe kuma ni ne wanda Allah ba ya taimaka ma da wannan abubuwa guda biyar. Annabi ya ce, na farko, nusirtu birru'ubi, an taimake ni da jin tsoro masirata shaharin, tsawon tahiya ta wata guda. Ma'ana, idan annabi za su kai hari ga wasu maƙiya, tun gabana a ce sar wata guda a haɗu suke cike da jin tsoro. Yana mun fahimta. Haka in sun ka kama hayya za su ta zuwa ga maƙiya, tahiyan nan tazara wata guda ne, to tun yau da sun ka ɗaga, Maƙiyan suke cike da jin tsoron sai sun zo. Yana mun fahimta. To wannan al'umma annabi kuma sun samu wannan. Domin abin da Allah ba annabi, to rahama ce ga al'umma ta yi. Al'umma su an datar da su da wannan. Duk idan musulmi ba zama sun kai wasu iri ba, sun kai yadda shari'a ta Ubangiji, duk maƙiya tsoron suke yi. Maƙiya tsoron suke yi. Amma idan musulmi sun kai yadda shari'a Ubangiji, doka Ubangiji, to kuma lokacin nan sai su kuma tsoron maƙiyansu. Amma idan mun ka riƙe dokar Ubangiji, to an taimake mu, maƙiyanmu suna jin tsoronmu tahiya ta wata guda ko ce tsawon tazarar wata guda gabanin a haɗu da su. Annabi ya ce, wa ju'ilat ko wa ju'ilat liyal ardu, kuma an sanya ƙasa gare ni ta kasance masjidan, ta kasance masallaci. Ƙasa an sanya ta gare ni ta kasance masallaci, wa tsuhuran da kuma tsarki. Ma'ana ƙasa ta zama masallaci, abin da annabi yake nuhi, ma'ana ko ina kana iya kai sallah ke. Ta kasance tsarki, ma'ana kana iya ka bugi ƙasa da hannayenka ka shafa kai sallah. Kaga ta zan tsarki kuma ta zan masallaci. Nan inda kake zamne kana iya kai taimawa kai sallah nan. Kaga ta zan tsarki kuma ta zan masallaci. To shine ya ce waji'ilat liyal ardu masjidan wa tuhuran, an sanya mini ƙasa ta kasance masallaci da kuma tsarki. Da haka annabi ya ce fa ayyuma rajulun, dukkanin mutunan da adaraktuhu as-salat, sallah ta rizke ta ko ina, sallah ta rizke ka kai al'umma, kai daga cikin al'ummata ko ni daga cikin al'ummata. Annabi ya ce duk inda sallah ta rizke mutum, annabi ya ce falyusalli, ya sallace ta. Ma'ana duk inda sallah ta rizke ka, inda kana cikin al'umma annabi, annabi ya ce kai sallah ka nan. Saboda lalura tana iya kama ka, ka tafi wani wuri babu masallaci, to nan da kake kai sallar ka. Ko larura ta sa ya kukunta wani wuri saboda wani taro ko kuma saboda abin nan ana cikin halin tahiyya, sai inda sallah ta kama ku dai, to ku sanan ku sallar ku. Yalla mun fahimta. Eh, kenan su musulmi duk inda sallah ta kama za su yi ta. Kaga wannan sauƙi ne. To wannan annabi ya sheranto abubuwa daga cikin abubuwa guda biyar wanda Allah ya bashi, wanda ba wani manzo wanda Allah ya ba gabanin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ka gani. Kuma mun gani daga cikin abubuwan da Allah ya rama annabi rahama da su, kaga akwai an halatta mu annabi ganimomi, ba wata al'ummar da an halatta musu cin ganima. Kuma ga ceto, ga ceto Allah ya ba annabi ceton al'umma. Allah zai ba shi matsayi maqaman mahmudan wanda ba wani manzon da ya samu wannan. Allah sa mu gane. Na'am. Wa fi riwayatin, a cikin wata riwaya ta Huzaifa radiyallahu anhu, inda Muslim, a wurin Imam Muslim, annabi cewa yi waju'ilat turbatuha lana tuhuran. An sanya muna turbatuha, ma'ana turbaya ta ƙasa, ta kasance tsarki gare mu. A cikin wata ruwaya kenan ba a kire ardu ba, sai an kire turbatu. Mun fahimta? Eh, ya ce turbatu kenan turbaya, mun san turbaya kenan garin ƙasa inda an kai yawa ta biyawa, wanda hauri ya zanga gari gari, ai ta ake cewa turbaya. To amma tare da to duk ƙasa ake nufi. Eh, duk ƙasa ake nufi. Za mu ga shi wannan hadisi wanda ya zo da wannan cewa wa ju'ilat turbatuha lana tuhuran, haka an sanya muna turbaya ta ƙasa ta kasance tsarki gare mu, idza lam najid al-ma, idan ba mu samu ruwa ba. To shi wannan hadisi mala ya ce huwa wa man wa ma qablahu dalilu man qala innahu la yajzi'u illa turab. Shi wannan hadisi da wanda za mu gani, akwai masu kawai hujja cewa ashe in ba ƙasa ba, hadisi wannan na farko da mun karanta da wanga gashi wannan ruwaya, akwai masu kawo hujja cewa ashe in ba ƙasa ba to duk wani abu bai taimama. Wannan matsala ce wadda tana da kyau mu yi bayanin ta, saboda dalilai ne daga cikin wasu abin nan, dalili ne daga cikin dalilan wasu maluma suke gan tun daga hicce annabi ya ce an saya mini ƙasa ta kasance tsarki, an ka ambaci sunan mi, sunan ƙasa Ko kuma hado nan da annabi ya ce wa ju'ilat turbatuha lana tuhuran, an saya mana turbaya ta ƙasa ta kasance tsarki gare mu. To shine ma ya ce huwa wa ma qablahu, shi wannan hadisi da wanda ke gabanin sa, dalilu man qala innahu la yajzi'u illa turab, dalili ne na wanda suke ganin cewa ashe baya halitta ko baya isan mu mutum daga yin taimama sai iyayi ta da ƙasa, sai an kai ta ne da ƙasa ne, hannuwanka ne ka buga bisa ƙasa, ba bisa wani duci ba, ba bisa wani ɓaɓɓariya ba da sarwarsu. Su fahimta suke nan dole sai turɓaya, sai ƙasa ko turɓaya. Malai ce wa qad ujibu bima salafa, ya ce malai ce amma na ba da wannan amsa ta wannan bayanin nasu abin da ya gabata. Min anna takhsis, na cewa ai keɓanta suwa a ce sai kaza ala ba'd afrad al'am, akan abubuwan da suke ɗaiɗaiku na gam, abin da yake gamammu ne, sai an ka keɓantar da abubuwan da suke ɗaiɗaiku. Yanzu misali an ce ƙasa, abin to an ce ƙasa har abin da ke bisa ban ƙasa kenan. Mun fahimta, duk abin da yake ɗauka ban ƙasa to shine ake nufi, ba wani ɗaiɗaiku ba. An ce ɗaiɗaiku ba sai ka ce turɓaya ba, sai turɓaya ko sai rairai. To shi ma ce na yi bayanin wannan na cewa duk abin da yake ɗaiɗaiku la yakunu abin nan mutakhassisan ma annahu min al'amali bima abin nan bi mafhumul laqabi. Yace tare da cewa keɓance ne na su abin da sun ka ɗoka mafhumul laqab. Ya ce mafhumul laqab sun ɗauki cewa ƙasa kawai. Ya sun tunda an ce ƙasa, to kenan in ba ƙasan nan ba, to duk wani duci, duk wani wuri mai ɓaɓɓariya, in dai ba ƙasa ba, su ga fahimta su ba za ka yi taimama ba. Mal ya ce wala abin wala yaqulu jumhur a'immatul usul, malumma jumhur ba su da wannan ba. Su fahimta su an ce wajhul ard, to hatta duci, akwai wanda zaka zuwa duci ne kawai malam, akwai wanda zaka zuwa ɓangaren da zaka zuwa duci ne kawai. Yalla mun fahimta. To ka sai kai taimama, sai ka azo hannun kai taimama. Akwai inda zaka zuwa ba ƙasa bace irin wannan, kwalkwali ne zaka iskewa. To tunda ko bisa ban ƙasa ne, kwalkwalin nan sai ka yi mi, sai ka yi taimama sama gare shi. Akwai inda zaka zuwa ka iske wuri ne mai kawwa, ko wuri ne mai irin abin nan hara hota, duk ya halatta kai taimama, ko wuri mai babbariya, duk sai kai taimama. Kai akwai inda zaka zuwa, yankin da zaka zuwa galas ce kawai bisa ban ƙasa, sai kai taimama sama gare ta. Yalla mun fahimta. Kenan ba sai turbatuha ba, ba sai turba ƙasa ba, duk abin da ya shafi bisa ban ƙasa kenan ana taimama sama gare shi. Me ya so ce? Aha. Eh. Eh. Yace inda idan mutum yana wurin da babu ƙasa, dole sai inda karo yake, kuma yana taimama. Illa ruwa ta kama ko ne sai ka buga kai taimama. Yalla mun fahimta. Eh, ba ga in ta kama ko da bango sai ka yi ta ba. Illa ruwa ta kama. Eh. Eh, to daman shi inda ya zan kamar irin wannan wurare na duk ana ya ɗibo ƙasa tunda akwai ta nan kusa. Na gane. Ai shi yasa maluma fiqh sun ce idan babu mai kama mutum ƙasa, amma akwai mai kama mutum ƙasa, to a kawo ta a yi ta da ƙasan nan yahi. To amma yanzu idan ba mai wanda zai kama ƙasa, to wannan shine an ka baka dama sai ka buga nan kamar da muka yi misali, ko bisa karo ko bisa bango, tunda ba wani mai kama ka. Amma inda har ga wani wanda yana iya ya kawo maka ƙasa ko wani duci babba kai, to kai kuma bisa gare shi yahi. Na'am. Mala ya ce wani Ali, haka ma daga Sayyidina Ali inda Ahmad a wurin Imam Ahmad ya ce waju'ilat turabu li tuhuran, an saya mini ƙasa ta kasance gare ni tsarki. Kun ga wannan duka rahama ce ta al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da Allah yi ta gare su. Kaga ba wata al'umma da an ka rangwamta mana cewa su yi taimama, mu ne kawai an ka rangwamta ma yin taimama. Ka gani kamar arwallan da muke yi, mu ne kawai ke kaifiyar wannan arwalla. Yadda kuka muna arwalla haka kaifiyar ta, ba wata al'ummar da take arwalla irin tamu sai mu.
Shi yasa alwalar da muke yi, alwalar da muke yi malam, da ita ne annabi zai gane mu ini na alƙiyama. Duk yawan al'ummomi da alwalar ne annabi zai gane mu. Da lalakunmu da na ƙwaraikinmu dai, duk da inda muna arwala ko da arwalar tan za a gane mu. Sai dai daga nan a kore waɗanda suke sun canza addinin annabi, sun canza karantarwar annabi. A kore su, ba za su sha tafki alkawsar ba kamar da annabi ya bayani. Amma in dai kana musulmin kirki dai, to a raulatan bayan an gane ka da ita kuma za a rake ka sai aljanna. Amma duk sun canza aqida addinin annabi, sun ga canza karantarwar annabi, to su ne annabi ya ce sai ya zo ya ga mutane bakin tafki suna shan tafki alkawsar kuma shiga ana kore su. Sai annabi na ce mu mala'iku, al'umma ta ne babu gana alamun arwallah. Sai a ce innahum baddalu min ba'dika, ai sun canza sunna ka bayanka, sun riƙe wani kirkire kirkire wanda ba ka san da shi ba. To sai annabi ya ce fasokan fasokan, to a ƙara nisa da su, a ƙara nisantar da ni da su. Allah ya kare mu. Wa an Ammar bin Yasir radiyallahu anhuma, daga Ammar bin Yasir shi da babansa, Allah ya ƙara musu yarda. Wannan da Ammar da Yasir babansa da kuma Sumayya uwarsa, uwa Ammar, mutane ne wanda musulunci ya san da su. Su ne gida na farko wanda sun kai shahada. Gida na farko malam wanda sun kai shahada. Shi wannan Ammar, ma'aifiyata ana kiranta Sumayya, ita ce mace ta farko wadda ta yi shahada cikin addinin musulunci, wanda kahirin da yake da ita mashi ya soka ma cikin farji, ita sanadiyar mutuwarta. Yasir an azabtar da shi, Ammar an azabtar da shi, akwai wane shi ma an azabtar da shi. Annabi ya biyo ya tarar da su, annabi ya ce mu sabaran ali Yasir fa inna maw'idakum aljanna. Ku yi hankuri ya ku iyalin gidan Yasir, alƙawalinku wanda Allah ya muku shine aljanna. Wa inna maw'idakum aljanna, aljanna ita ce alƙawalinku, ita ce inda za mu haɗuwa da ku. Saboda wannan lokaci ba ya kare su ba, ana gani annabi na gani ake azabtar da al'umma. Makka ne babu ƙarfi a gani. To su ne gida na farko. To Ammar bin Yasir wannan bayan hijira, bayan ayi hijira, ya ce ba'athanin nabi sallallahu alaihi wasallam fi hajatin, annabi ya tura ni zuwa ga wata buƙata tashi, ma'ana dai aike ne na annabi, annabi ne aika shi. Yace fa ajnabtu, daga can sai janaba ta kama ni cikin ta yadda mun ga kaga kenan lalle alama wannan tahiya tahiya ce ta tsawon inuka, dan har gashi ana ayi barci ayi mahalki. Yace wannan tahiyar ni janaba sai ta kama ni, falama ajidul ma'a, kun ban samu ruwa ba. Ga ayat tayammuma Allah ya saukar, kuma ga janaba ta kama shi, kuma babu ruwa, ya za a yi kenan? Yace ana nan sai ni zo je wani hako, fatamarraghtu fi sa'id, sai ni birkaɗaɗɗe ne ya a cikin hako, kama ta tamarragu dabbatu, kamar yadda dabba take birkaɗaɗɗe ne. Wace dabba ce take birkaɗaɗɗe ne ga ƙasa? Jaki da mi, da doki da mi, da mi kuma an kai ƙarshen iliminka. Da tashaasha kaza mana, oh kaza ba ga sai da kai ba. To ya ce iri yadda dabba ke yi, ya ce haka ne yi. Yace summa ataitu nabiyya sallallahu alaihi wasallam, sai na zo ma annabi. Wallahi ku diba don kusan da shari'a, wallahi shi addinin Allah ba ra'ayi ba ne ka ce kai fahimta ka za ka aiki da ita. Yanzu ba sahabbai ne, gashi sahabi ne, sahabin annabi ne, kuma ka diba ba shi ne, dan tun Madina ta tun Makka ta da annabi yake. Su ne na gaba gaba na farko ga shiga addinin musulunci. Su ne ayoyin da Allah ya sabkar yana bayanin masu rauni cewa da annabi ya kore su, da annabi ya kore su, annabi ya bar su tare da shi. Su ne fagas. Amma gashi an sabkar da ayat tayammama, bai san da ake tayammama ba. Tunda Allah ya ce fatayammamu sa'idan tayyiban, ku nufaci hako mai kyau, fili mai kyau, ƙasa mai kyau. Sai ga tun da ke na wanka na in shanaba ce wanka na zaka washi ta bigarɗe ne. Sai ɗauka haka ne. To ashe ana iya fahimtar Qur'ani ga kanka, ga fahimta kai da ra'ayi fahimta kace. Dole wallahi sai ƙarshen sunna, sai ƙarshen karantarwa magabata. Shi yasa duk wanda ke ce muku Qur'ani kawai ya halaka ya halakar. Wallahi gashi sahabi ne ga yanda yayi.
Yace ni birkidadde ne ya. Thumma ataitu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam, sai na zo ma annabi sallallahu alaihi wasallam, fa zakartu lahu zalika, kaga sai na ambata ma annabi wannan, nace annabi Allah ga abin da ya faru garan kuma ga abin da na aikata. Fa qala, sai annabi ya ce a'a, inna ma yakfika an taqula bi yadayka hakaza. Annabi ya ce ai ya isan maka an taqula maka, ma'ana kenan kamar an taf'ala, ka aikata bi yadayka ga hannayenka hakaza. Sai annabi ya ce ya isan maka aikata haka. To nan da annabi ya ce hakaza shine thumma daraba bi yadayhi darbatan wahida, sai annabi ya buga ga hannayen suke ne bugi ƙasa bugu guda. Da ya bugi ƙasa bugu guda, thumma masaha sham abin nan shimal alal abin nan alal yamin, sai annabi ya shahi hannu ne na hagu ya shahi dama gare shi. Mun fahimta ko? Wa zahiru kaffaihi, da zahirin kaffaihi na kenan nan kenan, wa jahu da kuma huska ta. To kakin dai bari mu karkare. Yace a wannan muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim sun karwaito. Wal lafzu li Muslim, wal lafzu li Muslim, da kuma lafazi na wanda yake na Imam Muslim. Wa fi riwayatin lil Bukhari, amma a cikin riwaya ta Imam al-Bukhari, kenan wannan hadisin farko lafazi ne na Muslim, amma riwaya ta Imam al-Bukhari ya ce wa daraba bi kaffaihi al-arda, sai annabi ya buga da tafi na ya bugi ƙasa, wa nafakha fihi ma, sai ya busa a cikin tafi hannayensa, thumma masaha bihima, sai annabi ya shahi ga hannayen nasa, wajahahu, ya shahi huskatai, wa kaffaihi, da kuma tafi hannayensa. Har wa fi riwayata, a cikin wata riwaya lil Bukhari ta Imam al-Bukhari, wa daraba bi kaffaihi al-ard, sai annabi ya bugi hannayensa ga ƙasa, wa nafakha fihi ma, sai ya busa a cikin su, summa masaha bihi ma, sai annabi ya shahi ga hannayen nasa, wajahahu, ya shahi huskatai, wa kaffaihi, da kuma tafi hannayensa. Ba ku da shi can ko? To yawwa, yanda kun ga na koro kin ga haka, kun ga kuma abin nan kusan hadisai guda uku, wanda hadisi na farko za mu ga ruwaya ta Imam Bukhari, wanda ya ce annabi ya shahi huskatai, ya riga shayin huska akan tafi hannayensa. Ruwaya ta bi, ruwaya ta Imam Abu Dawud, ya ce shi ko annabi ya shahi hannunsa na hagu akan hannun dama, kenan ya riga shayin huska, abin na hannaye, sannan mi, sannan huska. Sai lafazi na uku, wanda wannan lafazi na uku na Isma'ili ne, shi ko ya ce annabi ya rigai shafin abin nan hannaye ne shi ma gabanin mi, gabanin huska tai. To wannan hadisai wanda sun kaso, in mun lura ruwaya ta farko misali kenan idan mutum ya bugi ƙasa ga hannayensa, kenan yanzu ka zo za ka taimama, sai ka zo ka iske wuri haka, wasu sun ce za ka ɗan buɗe hannayenka haka misali, sai ka buga haka bismillah. In kai ka buga haka bismillah, yanzu hannayen naka sai ka zo da su haka. In ka zo da su haka sai ka yi busa. To busan nan za ka yi, in akwai wasu ‘yan duwatsu, ‘yan tsakoyi, kenan za su a ko hakukuwa za su abin nan, za su fece, za su haɗu. To yanzu daga nan tafin ga naka na hannun hagu sai ka aza shi nan, misali ka shafa, ba ka haka ba, wannan shi ma sai ka yi haka, ka yi mi ka shafa, sai ka yi haka in kana so. Yanzu daga nan sai kuma huska, duka huska ka shahe ta. Ka riga shahi mi tafin hannaye gabanin mi, gabanin huska. Ruwaya ta biyu sai ta nuna in ka bugi hannayenka ka bushe haka, to yanzu da ka bushe huska za ka riga shahi, ka shahi huska ka duka, duk inda huska take ka shahe ta. In ka shahi huska, to yanzu har sai ka yi haka, kana da zaɓi, in ka yi haka sai ka yi haka. Daga nan kuma sai ka juyo hannunka haka, gani gashi gashi, shikenan ka yi taimama. Kenan ko ka riga shayan tafi hannayenka ko kuma huska. To malama sun ce duka ita ayar da Allah ya zo ba wawun ba tana nuna akan tartibi ba ne, da Allah ya ce famsahu bi wujuhikum wa aydikum, ba wai wannan wawun tana nuna ala tartibi ba, daga huska sai hannaye. Saboda aiki aikace gashi annabi ya shahi tafi hannayensa sannan ya shahi huska. Inda wawan tana nuna ala tartib, kaga dole sai an shahi huska sannan mi, Sannan a shahi tafi hannaye. Amma wasu sun tayi da cewa ko ba akan tartibi ba, haka da ya kamata ka yi. In ka zo za ka yi, wasu fahimta su sai ka riga shayin huska, in ka shahi huska sai ka shafi tafi hannaye. To amma da wannan na farko na karge shahin tafi hannaye sannan ka shahi huska, da na biyu karge shahin huska sannan tafi hannaye, duka dai hadisi sun bayyana. Duk wanda kai fa ni'ima yayi. Yalla ban fahimta, duk wanda kai yayi. To kaga akwai za mu gani hadisi na Abdullah dan Umar, shi ko ya ce taimama darbatan, bugu biyu ne, za mu kai gare shi saboda wannan a takaita cikin bayani guda. Yace bugu na farko in ka buga bugu na farko zaka shayi huska, bugu na biyu idan ka shafa ka buga zaka shahi. Kaga tun daga nan haka misali gashi a gani ko kuma gashi ga haka gashi kenan, shi kenan taimama. Dan bugu na farko shahi huska, bugu na biyu ka shahi tafiyar hannaye da zara'in jikinka duka gashi, shine taimama. To amma za mu ga wannan hadisi na Ammar bin Yasir, duk hadisan taimama sun ce ba hadisi da yake gare shi. Da Ammar bin Yasir har bayan mutuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ba da fatawa ne akan wannan hadisi. Yalla mun fahimta wannan hadisi da Annabi ya nuna mai ga inda zashi. To har bayan mutuwa Annabi yana ba da fatawa akan wannan. Shi yasa kenan shine hadisin da yi inganci akan abin da ya shafi ɓangaren taimama. Ga shi ba mutu ya ta abin nan zazzamewa wani kamar zame wani in ma sha da zobe ya ɗebi a kan wani irin shiri da kasan mai haɗa, kamar yadda wani ya taɓa yi, wani ɗan uwa ne ya shina na har yanzu amma babu shi cikin ku. Shi da ya zo ana gona ne lokacin ta sallah ya yi, sai ya tarsa ƙasa, wallahi ha ya tarsa ƙasa, tarsa ƙasa, ya shi ɗan ɗibo sha ɗaya haka, ɗan ɗibo sha ɗaya da ya kai da baki ya sa ƙafar biyu ana Allah da kai da hanci ya haka yadda ka sa arwallah, yadda ka sa arwallah haka yi. To kuma za mu gani yadda nasoshin hadisi sun ga nuna shine yadda ka san dai arwallah, hukuncin arwallah haka ne hukuncin taimama. Yadda ka san za ka yi arwallah sallar magariba ka yi isha'i da ta haka taimama take. Yadda mun fahimta. Ko da malaman fiqh sun tayar da cewa sai in za ka sallah ka sadda ita daga sallah, to hadisi ingantacce bai zo da cewa haka ba. Yalla mun fahimta. Za mu ga akwai hadisan da sun zo da wannan bayanai, amma hadisi ne masu rauni. Hadisi ne masu rauni. Hukuncin ta hukuncin arwallah. Wa alaikum salam.
Irin da ya tuba da malamin fiqh suke cewa,
Eh?
da tuba da malamin fiqh suke cewa ita ma ana sadar da ita da yin sallah kai tsaye.
Eh.
Kenan dai magana mafi inganci kana iya fita da gida.
Ƙwarai ko. Yace yadda maluman fiqh suke cewa Allah shi musu rahama na cewa yana daga cikin sharuɗan ta asad ita da sallah, ko ba haka ba, da kayi ta kasa da ita da sallah. To ashe kenan mutum shi na iya shewata da gida ne ya to masallaci yana iya tahowa, ba lalle ba ne dole ka kasar da ita da sallah. Ya kuma za ka yi taimawa kai azhar la'asar da ita, yadda ka san dai hukunci a Allah. Na'am. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma, daga Abdullah dan Umar, shi da babansa Allah ya kara musu yarda, ga hadisin nasa. Qala ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, manzon tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya ce at-tayammumu darbatan. Kaga ya ce annabi ya ce tayammama bugu bi ne, darbatul lil wajhi, bugu na farko wanda za a yi a shayi huska, wa darbatul lil yadaini, da bugu na biyu wanda za a yi a shahi hannaye, ilal mirfaqain, har zuwa gwiwa hannu. To kun ga wannan hadisi maluma fiqh Allah shi musu rahama shine hujjarsu. Wanda wannan hadisi rawahu ad-Daraqutni wa sahahu al-a'imma, amma da Daraqutni ya ruwaito shi, amma wa sahahu al-a'imma, a jagororin nan gaba ɗaya a'imma duk sun tahe da cewa, sun tahe da ingantar da cewa waqafahu, ma'ana sun tabbatar cewa mawqufin hadisi ne, shine abin da suka nufi. Ma'ana sun inganta cewa hadisi ne mawqufi. Ya ce hadisi mawqufi zance ne na shi sahabi, bai daga shi ba zuwa ga annabi, bai ce annabi ya ce ba. Shi yasa wannan a'imma sun ka da cewa magana ce ta Abdullah da Abbas, eh dan Umar, ba wai ya ce annabi ba, a magana ce tashi.
To shi idan dai magana ta sahabi ga yanda annabi shi ko ya ce, to kaga sai a bar magana duk wani da a kullu qawlin inda qawlu Muhammadin. Magana kowa zaka bar ta inda har annabi Muhammad ya magana. Tun daga yanda annabi yayi aiki aka ce, to ba za a karɓi magana wani ba kuma. Yalla mun fahimta. Domin ba ijtihadi ba ne da ai ga magana annabi. Na'am, wa ana Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga Aba Hurairah Allah ya ƙara mishi yarda. Qala ya ce, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon tsira annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, as-sa'idu wadu'ul muslimina. Ƙasa da kuke gani, ko mu ce haƙo, hili wanda yake mai kyau, mai tsafta, to wadu'ul muslimina, ruwa ne na arwalla, ko mu ce tsarkin musulmi ne. Yadda ka san an ce wadu'u menene kenan? Ruwan arwalla ko? Ya ce wudu'u arwallar da kanta. To wadu'ul muslimina ma'ana ruwa, ma'ana tsarkin musulmi ne. Kamar dai zaka ce ita ƙasar tamkar ruwa ne ga musulmi na arwalla. Kenan ƙasar can ta zama tamkar ruwa, in dai babu abin nan ruwa, to ta zan kwatan ƙwace ruwa. Sai ku yi taimama nan, sai ku yi arwalla, mana sai ku buge ta ku yi abin nan, ku yi sallah. Gashi ma ya ce wa in lam tajidil ma'a, ko da ba ku samu ruwa ba ne ashara sinina, tsawon shekara 10. Yalla mun fahimta wannan lil mubalagha kenan. Ko da tsawon shekara, da za ku kai shekara 10 ba ku samu ruwa ba, in dai ga ƙasa mai kyau, ga wuri mai kyau, ku yi mi, ku yi taimama. To wannan alal mubalagha ne, ba lalle ba da wuya mutane su zama da shekara 10 babu ruwa. Sai dai kuma wannan ana ɗaukan ma'anawiyan, ana ɗaukar ga ku da ruwa amma ba isassu ba, ba wadatattu ba. To sai ku ta economy da su, sai ku ta taimama, saboda Allah ya kawo muku sauƙi. Yalla mun fahimta. Ku ta economy ga abin nan, ku ta taimama. To amma in kuma ga ruwa, annabi ya ce fa idza wajadul ma'a, amma idan kun tarar da ruwa, annabi ya ce falyattaqillah, to ɗayan ku lalle mutum ya shi tsoron Allah. Wal yumassihu basharatahu, ya wanke fata shi ga ruwan nan. Yanzu shi wanke fata ta da ruwa, ma'ana shi jika fata ta da ruwa, shi arwalla tun da zuga ruwa. Wannan rawahul Bazzar, Imam Bazzar ya rawato shi, wa sahu Ibn Qattan, Ibn Qattan ya inganta shi. Walakin sai dai sawwaba Daraqutni, Daraqutni ya ta da cewa abin nan bi irsalihi kenan. Sawwaba ad-Daraqutni irsalahu, amma shi Daraqutni ya ta da cewa mursalan hadisi ne. Mun gane mursalan hadisi? Ma'ana tabi'i ne ya ce annabi ya ce. Tabi'i ya ce annabi ya ce. Ina ma ya ce sahabi ya ce. Inda yanzu misali shi tabi'i ya ce sahabi wane ya faɗa mini, shi ko sahabin ne ya ce daga annabi. To kaga hadisi ya sami ittisali, ya an ɗaga shi zuwa ga annabi. Amma su kai abin nan tabi'i da kace annabi ya ce, kaga annabi, to shi yasa ce mursala hadisi. Amma akwai wata hayyar da hadisi ya inganta. Mun fahimta? Akwai wata hayyar da hadisi an samu abin nan ingancinsa. Ko da lafazi ne akwai bambanci da wannan lafazi, amma dai ingantaccen hadisi ne. Kenan abin da za mu fahimta cikin wannan hadisi, idan har musulmi sun karasa isasshen ruwa, to shari'a ta ba su dama su taimama. Amma in ga ruwa, to kuma a ji tsoron Allah a yi arwallah. Saɓanin irin yadda wasu ƙabiloli suke yi, sai ga abin mamaki wa cikin gari ana ta yawo, waye ga mutum ya shigo cikin masallaci, wannan zai taimama kuma shi sallah. Kuma fa ga ruwa ha, kuma duk inda sun kaso, wannan ya zan da ganganci saboda Allah. Dan bai dace ba, a ji tsoron Allah. Shi yasa annabi ya ce ka ji tsoron Allah, ka wanke fata ka da ruwa, ma'ana ka yi arwallah. Wannan in babu ruwa ne an karan gwamta musulmi, saboda addinin mu sauƙi ne. Wal Tirmizi, amma ruwa ta Imam Tirmizi, an Abi Dharr, daga Abi Dharr, kaga na hawu ba shine irin sa, wa sahahahu, kuma ya inganta shi. Yana hadisi ne ingantacce. Ko da wancan mursalan hadisi ne, to an samu kuma ingantaccen hadisi wanda ya nuna haka. Wa ana Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, an karbo daga Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya kara mai yarda. Qala ya ce kharaja rajulani, wasu mutum biyu sun hita fi safarin, cikin wani balaguro. Balaguro ya kama, sun kama hanya sun hita.
Fa hadarati salatu, kuma ga lokacin sallah ya hallaro. Wa laysa ma'ahuma ma'un, tare da su kun babu ruwa, babu ruwa tare da su. Ya za su yi kenan? Fatayammama, sai sun ka nufaci sa'idan tayyiba, wuri mai kyau sun kai taimama. Fa sallaya, sun kai sallah. Bayan su yi sallah, ƙara sallah suke da wuya, sun kama hayya sun tahi, sun mawajadal ma'a, sai sun samu ruwa. Fil waqati, cikin lokacin da sun kai sallah. Kaka kenan. Su yi taimama, su yi sallah, sun ƙara sallah, suna nan zaune ko sun ɗaga kenan sai ga ruwa. Ga ruwa sun samu, kuma cikin lokaci akwai sauran lokaci. Ana nan fa'ada ahaduhuma as-salata, sai ɗayan su ya saki sallah. Yace ni a zan saki sallah. Wal wudu'a ya arwallah. Ya arwallah tun daga ruwa ya arwallah ya saki sallah. Walam yu'id al-akharu, guda bai sake ba, ya ce a sake me zani. Na yi sallah kuma ya sake wata. A ban saki sallah. To ya za a yi kenan? Wa zai raba musu wannan sabanin nasu? Nabiyyur rahama. Summa ata ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai sun ga zo ma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Fa zakara zalika lahu, sun ka ambaci wannan ga annabi. Kaji kaji abin da ya faru ya kai annabi Allah. Fa qala, sai annabi ya faɗa lillazi, ga wannan wanda lam yu'id, ga wannan wanda bai saki sallah ba, sai annabi ya soma da shi. Yace kaiwa ne asabta sunna, kai daidai da sunna. Eh, kai daidai da sunna. Eh, wa ajza'at ka salatuka, sallaka ta isan maka. Wa ajza'at ka salatuka, sallaka ta isan ma, sallaka lahiya launi. Wa qala lil akhar, sai annabi ya faɗa ga wancan wanda ya mi, wanda ya sake. Sai annabi ya faɗa gare shi ya ce lakal ajru marrataini, kai ko ladabi gare ka. Ladabi za a baka ladan sallah bi, ka yi taimama ka yi sallah, kuma zuga ruwa ka sake ka yi sallah. Lada nawa gare? Lada biyu aka ba shi. Wannan rawahu Abu Dawud wa Nasa'i. To kun ga abin da za mu samu fikin wanda za mu samu cikin hadisin, ashe ba lalle ba ne idan mutum ya taimama, ya taimama ya arwalla ga ruwa sun samu a ce ya saki sallah, ba zai saki sallah ba. Yalla mun fahimta, ba zai saki sallah ba. Har kamar misalin mutum ne ya yi sallah, ashe inda diwa ba alƙibla ba, abin nan ba alƙibla ba ce. Ya ƙara sallah kenan sai wani ya to ina na kai sallah, ai ga gabas nan, ai ga alƙibla nan. To ya riga ya ci kenan ba ya sake ba, sai iya ne sakewa. Na'am. Eh.
Shi yanzu wanga da ya yi a wannan ya sake sallah.
Eh.
To yanzu sallar da ya guda biyu, dukkan ta farilla na ta zama ko dai wata tana zama na ta na
In ji kuwa sunna. Na so in ba shi wani misali. Eh, na gada ce na sha battar. Ka san gwagwaro sauran hasala shi ke. Yanzu guda za zama farilla, guda ta ta nafila. Sai dai Allah ya ba shi kuma lada ta farilla da yi. Amma guda ta ta zaman mi? Zaman farilla, zaman nafila. Mun fahimta ko? Eh, guda ta ta nafila, guda ta ta farilla. Amma kuma duka Allah ba shi ladar su. Yalla mun fahimta. Kwarai ko wannan bayan na kotu suna yana da kyau. Nan da wani ya ɗauka azhar bi kenan ana azhar bi ko ana la'asar bi ko ana maga guda ce. Watan ta ce zaman nafila. Ai kama yanda mun ganne abin nan Mu'azu bin Jabal yake zuwa shi sallah tare da annabi, sallar isha'i, kuma ya zo karcen su shine limami, kuma ya ba su sallar isha'i. Kaga shi yanzu sallar da ya tare da annabi ita ce farilla. Mun fahimta ko? Ita ko yanzu da ya zaka yin jagorance su, shi gare shi nafila ne, amma su gare su ne. Gare su isha'i farilla ce. To kaga saboda ba a farilla bi, inda ana farilla bi sai annabi ya ce duk farilla ta kai. Eh, amma kaga farilla guda ce. Na'am. Mun ka ƙarshen su ko? Yace rawahu Abu Dawud wa Nasa'i. Wa ibn Abbas radiyallahu anhuma, daga Abdullah da Abbas, shi da babansa Allah ya ƙara musu yarda. Fi qaulihi azza wa jalla, a cikin magana Allah mai girma da rinjaya. Da Allah ya ce wa in kuntum marda, in kun kasance a cikin halin rashin lahiya, Aw ala safarin, ko kuna akan halin balaguro. Wannan suratul Nisa aya ta 43. To Abdullah da Abbas zai tafsiri wannan, zai mana ƙarin bayani akan wannan aya. Qala ya ce, idza kanat birrajuli aljirahatu, iya kasance ga mutum ya samu makamai fi sabilillah, cikin hayyar Allah, ma'ana an shi mai rauni, an sassare shi ko an kikkece shi ko an yayyanke shi cikin hayyar Allah. Wal quruh, ko mutum yana da gyambo, ko mu ce ƙuraje irin wanda ba su son ruwa, ko an taya likita ayi maka fashima, ko kariya ce an naɗe maka da bandur da abin da ya kama da wannan, ko da kyalle da sarausu, ko da ragga da sarausu, wurin da yana da bandur, ko kana da wani makami, ko da ba a sa mai bandeji ba, ma'ana gashi dai makami ne wanda bai da buƙatar ruwa. Abdullahi na bai sace a fayujnibu, kuma ga janaba ta kama shi, janaba ta kama shi, fa yakhafu ay yamuta, kuma yana jin tsoron mutuwa, ma'ana iya wankan nan to ya jawo maka ne musiba, ko ba haka ba? In iktasala, haɗe da ya wanka, shine fa yakhafu ay yamuta in iktasala, yana jin tsoron ya mutu haɗe da ya wanka, to tayammam, sai shi tayammama kawai. Rawahu Daraqutni marfu'an. Daraqutni ya zo da shi hadisi ne marfu, abin nan marfu'i har zuwa ga annabi. Wa ma udifa lin nabi marfu'. Wa rafa'ahu al-Bazzar, haka ma Imam al-Bazzar ya rafa'a shi. Wa sahu Ibn Khuzaima, Ibn Khuzaima abin nan ya inganta shi, wal Hakim da Imam al-Hakim. Kun ga wannan duka yana karantar da mu sauƙi na addinin musulunci. Sauki na addinin musulunci. Ta yanda idan mutum abin nan yana da makami, an ka rangwamta mishi, an ka rangwamta mai. Kenan ba sai ya tayi mi ba, ba sai ya tayi zuba ruwa ba ga makaminsa, domin yana iya jawo mishi illa. Allah ya sa mu gane. Na ce abin nan rawahu Daraqutni marfu'an, mawqufan ne. Shi gare shi abin nan mawqufi ne. Ma'ana zance ne na sahabi. Amma wa rafa'ahu al-Bazzar, Imam al-Bazzar ya ɗauka hadisi har zuwa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bayan shi ma wasahu Ibn Khuzaima, Ibn Khuzaima shi ma ya inganta shi, wal Hakim da Imam al-Hakim. Wa ana Ali radiyallahu anhu, daga Ali, Sayyidina Ali, Allah ya ƙara mai yarda. Kala ya ce, in kasarat ihda zandayya, ɗaya daga cikin ƙashina ya kare. Mun gane zandayya, kamar wannan ya sunan zira'i ko? Yanzu wannan zira'i nan ƙashi nawa na akwai? Ha? Biyu ne ko? Shi yasa ake cewa mutum yana da ƙashi guda ƙarfi gare. To wannan ɗaya daga cikin tsintsiyar hannunsa ga hannunsu dai misali, tsintsiyar hannu, to ɗaya daga cikin wannan sai ya kare. Ɗaya daga cikin wannan ƙasusuwa sai ya ce guda ya kare. To da guda ya kare, kaga sai an ɗaura hannun kenan ko? Ya ce fasa'altu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai ni tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam idan zan wanka ko zan arwalla ya zani. Fa amarani, sai Annabi min umarni an amsa na cewa yi shahi alal jaba'iri. Annabi ya ce yi shahi akan wannan bandeji, me a sunan? Eh, kara ko abin nan inda aka naɗa hannun ne, ko bandur ko abin nan, ko kuma dai raggan da aka ɗame. To nan ba ka sa ruwa ba, ɗan shawa na kawai za a yi kenan. Wannan rawahu Ibn Majah bi sanadin wahin jiddan, ya ce a cikin sa akwai wahami mai abin nan mai girma, ko wahami, akwai wahami a cikin sa. Ya ce wahun jiddan kamar da ce da'ifi ne kawai. Eh. Yace wa an Jabir radiyallahu anhu, daga Jabir Allah ya ƙara mai yarda, fi rajul alladhi shujja. Jabir ya rawaito hadisi a cikin sha'anin mutunan na wanda shujja an ka roce mai kai, mana an ta yaƙi, sun ta yi jihadi, to sai Allah ya jarabe cikin hitar da sun kai, har kai ne ya romake, ko jiho shi ne an ka, ko kuma dai ƙanai kai ne da ya romake, a roce mai kai. Faka ta sala sai ya wanka, da janaba ta kama sai ya wanka, amma ta sai ya rasu. Hmm? Ba ku da shi? Eh, to famata sai ya rasu.
To labari ya zo ma annabi, sai annabi ya ce innama ya kafihi, ai ya isan mai, ai ya tayammama, shi tayammama kawai. Wa ya asiba ala jurhihi abin nan hirqatan, sai ya sai ya ga makaminsa, ya sa wani a sa wasu ragga a ɗaure mai kai, a ɗaure mai makaminsa. Summa yamsahu alaiha, sai shi shayi akan wannan abin nan makami inda an sai ya raggan ko inda an sa kyallan, ba sai ya wanke ba. Waye ga silu sa'ira jasadi, sai ya wanke saura abin nan jikinsa. Wannan rawahu Abu Dawud bi sanadin fihi da'af, abin nan da'afun wa fihi ikhtilafu ala rawihi, a cikin sa akwai saɓani akan rawin shi wannan hadisin. Amma duka za mu gani kuma hukuncin da shari'a ta basuwa shine wannan, ba a zuba makami ruwa, sai a wanke inda ya sauka, sai a dan shahi ga wurin nan, saboda lalura ce. Mun fahimta ko? Saboda addinin mu sauƙi ne. Allah ya ce wala taqtulu anfusakum inna Allah kana bikum rahima. Wa ibn Abbas radiyallahu anhuma, daga Abdullah da Abbas shi da babansa Allah ya kara musu yarda. Kala ya ce min sunan min sunnati, yana daga cikin sunna Allah yusalli ar-rajul, na cewa mutum ba zai salla ba bitayammumi, da yin tayammama, illa salatan wahidan, sai ho in sallah guda ce. Yace yana cikin sunna mutum ba zai yi sallah da tayammama sai ho in sallah guda. Mun fahimci wannan hadisin, amma za mu gani hadisi ne wanda yake da'ifan jiddan. Ma'ana hadisin wannan yana nuna cewa mutum ba zai tayammama ba yayi sallah biyu, sai ho sallah guda. Kenan idan kai tayammama sai dai kai azhar, ba za ka yi azhar la'asar ba, ko sai dai kai magariba, ba za ka yi magariba da isha'i ba. Amma hadisi ne mai rauni, kamar da bayani ya gabata. Kana iya ma ka yi tayammama tun da subahi, in dai babu ruwa babu ruwa, ka tayi sallolinka, saboda hukuncin ta guda da arwalla. Abin da ke kara arwalla shi ke kara tayammama. Summa ya tayammamu, sannan sai shi tayammama lissalatul ukhra, saboda yi wata sallah. Wannan rawahu Daraqutni, amma bi isnadin da'ifin jiddan, kagan da'ifun na jiddan. Akwai lokaci malam muna shiga wannan babi, ana taba. Na'am, sai babul haidi. Babul haidi, masu mata nan gare ku, ku kame hukunci don ku zo ku haɗa ma mata. Eh, hukuncin haida muna da minti 10 ko? Eh, akwai minti 12 na gani, kama ko 10 mu samu, 13 ma. Masu mata ga babul haidi. Wanda ba su da ilimi ne su har da ce kafin wani lokaci. Na'am, ya ce babul haidi, babi mai karantar da mu sha'anin haida. An Aisha radiyallahu anha, daga Aisha Allah ya ƙara mata yarda. Anna Fatimata binta Abi Hubaishin, Fatima ɗaya Abi Hubaishin, kanat ta kasance tustahadu, tana yawan haida. Faƙala laha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce mata, inna damal haidi, ai shi jini na haida, damun aswadun, jini ne baki, jini ne baki. Can me yasa wurin ku? Yu'rafu ra'un da fata ko kasara? Fata duka ko? To yu'rafu ana gane shi. To akwai ruwayar da abin nan yu'rifu bi kasarin ra'i, da ya mai ra'un kasara, yan ce yu'rifu sun ce ma'ana jini ne wanda yake minnan mai ƙari, ƙari da ce ko ƙarni, kaji gobro ya gyara mai Hausa. Jini ne mai ƙarni, yana da ƙarni, mun gane ƙarnin? Eh, kenan wannan duka abubuwa ne wanda ake gane jinin haida. Shi jini na haida, misali idan mace ce ma jini ya sha mata kai misali, ta ɗoka haida ce, to kun ga nan hadisi ya karantar da mu ababi siffa biyu za mu iya gane in haida ce. Na farko dai mu ga jinin nan baki ne ko me? Ma'ana idan launi ne wanda ya ƙona, abin nan wanda yake da baki, ba shashawur ba, launi ne wanda dai launi wanda ya sanya baki ciki, kuma an gashe shi da abin nan Yana da ƙarni ko, to ana gane cewa haida ce. Kuma wasu sun ƙara cewa har idan ta ji shi yana da zahi, mana yana da zahi abin nan ga al'aurata, mun gane ko? Kuma ya zan yana tunkuɗa juna, mana yana hitowa kamar tunkuɗa shi ne ake yi, to shi ne ake gane cewa jini ne na haida. Annabi ya ce fa idza kana zalika, iya kasance haka ne, ma'ana shine kenan ko? To ya zaki fa amsiki an salati, to ki riƙe daga yin sallah, haida ce babu, ba za a yi sallah ba. Fa idza kana al-akharu, in ko wata kala ce ba wannan kala ba na cewa baki, a'a ja ne, to fa tawaddi, sai ki riƙa yin arwalla wa salli, ki sallah. Nan ku fahimci wannan hadisi da na gaba kuma. Wannan sai ya ba da ashe hukunci idan mace na jini na istihada wanda ba jini na haida ba, ko da jini na hito mata, to duk sallah arwalla za ta yi, duk sallah sai ta yi arwalla. Kuma za mu gani hadisi na gaba shi ko ya ba ta dama in tana son kowace sallah biyu ta yi wanka guda, kowace sallah biyu ta yi wanka guda. To shi ko wannan an ba ta lasisi, duk sallah sai ta yi arwalla, duk sallah sai ta yi arwalla. Mun fahimta ko? Saboda ba haida bace, istihada ne. Wannan bai hana ta yi sallah, bai hana mijinta ya kusance ta. Wannan rawahu Abu Dawuda wa Nasa'i wa sahahu Ibn Hibban wal Hakim wastankarahu Abu Hatim. Amma Abu Hatim ya yi inkari wannan, ya ce abin nan shi fahimta dai yana munkarin hadisi, amma hadisi ne dai wanda yana da inganci. Na'am, ya ce wa fi hadisi Asma binti Hubaisin ko? A cikin hadisi na Asma bint Ubaisin, Umaisin afwan, wa fi hadisi Asma bint Umais, wa ina so in kawo tarihin tana yana ta research. Ina so ina ta research na tarihin ta ita wannan bayar Allah. Ita wadda ta yi ma Abubakar wanka aiko mun gani. Kuma matar Ja'far ce. Ja'far bin Man. Eh? Yawa, matar ce ta Ja'far. Da Ja'far Allah ya karɓi rayuwa ta sai ta amiwa. Ta almi Abubakar Siddiq. To kuma bayan rasu Abubakar Siddiq har kuma ta armi Sayyidina Ali. Aƙa. Tsohon matar wanshe cewa wa ne uwa ɗaya uba ɗaya. To innan na ya kuke gani? A ce dama wasu sani ma shine ya kashe shi dan shi same ta. Yara babu koya, babu tsoron Allah. Allah sauka. Na'am, ya ce an Asma binti Umaisin inda Abi Dawud, aure Imam Abu Dawud. Wal tajlis, to ga wani kuma ƙarin hasken da za mu gani da jinin haid. Yace wal tajlis, ita wadda take da haida za ta zamna fi mirkanin, a cikin mirkanin. Ma ma'anar mirkanin? Kamar ka ce cikin wani abin zama. Abin zama ya dangantu da al'adar kowane al'umma. Abin zaman na roba ce ko ƙaton kwano ne, inda zai za ta zama ta zuba ruwa sai ta zamna cikin ruwan. Saboda yanzu in ta zuba ruwa ta zamna ciki, ai duk abin da ke cikin al'aurata zai hito ko jinin nan zai hito, ta ga wace irin kala ce. Wani shansu ne na abin nan na yadda mata za su gano jini. Ko sense ne ke cewa. Na'am, ta zamna fi mirkanin, a cikin mirkanin. Fa idza ra'at abin nan sufratan, idan ta gane sufratan kamar masara masara fawqa alma, a saman ruwa. Idan ta ga masara masaran ya taso fawqa alma, a saman ruwa, faltagtasil, to kaga nan sai ta yi wanka lizuhuri wal asri. Kaga ba haila bace, yan sai ta yi wanka saboda yin sallah azhar da al'asar. Ghuslan wahidan, kaga wanka guda. Wa tagtasilu, haru za ta yi wanka lil maghribi wal isha'i, saboda yin sallar magariba ko sallar isha'i. Ghuslan wahidan, wanka guda, ba wai kowace sallah ta yi mai zami ba, ta yi mata wanka, a wanka guda isa. Wa tagtasilu, haka za ta yi wanka lil fajri, saboda yin sallar subahin. Ghuslan wahidan, wanka guda.
To kun ga wanka wanka nawa kenan za ta yi da ini? Wanka uku. Dukkanin sallah kenan nan tana iya ta, misali sallah azhar, idan sallah lokacin sallah azhar yayi, tana iya ta dan jinkirta. Misali sallah azhar tana ta dan jinkirta zuwa ƙarfe 2 misali. Sai ta yi wanka, in ta yi wanka kaga lokacin la'asar yanzu bai da nisa, da ai la'asar sai ta yi wanka, sai ta yi sallah. Kenan sallah azhar la'asar ta musu wanka guda. Haka ma sallar magariba, in ka kira sallar magariba tana dan jinkirta kaɗan sai ta yi wanka. In ta yi wankan nan sai ta yi magariba. Da an jima ai isha kuma sai ta yi sallar ta isha. Ta sallar suba sai ta yi mata wanka guda. Amma wa tatawadda'u, za ta yi arwalla fi ma baina zalika, cikin abin da yake tsakanin wannan. To me yake nufi ma baina zalika? Yana ɗaukar ma'anoni. Ma'ana fi ma baina zalik, yanzu wani abu ya kama ta wanda irin abin da sai ayi mi, sai ayi arwalla. To sai ta yi mi, sai ta yi arwalla. Ba mamaki yanzu tana son ta karanta alqur'ani. To sai ta yi arwalla saboda mi? Saboda karatun nan za ta yi na alqur'ani. Ba mamaki wadda take cikin aikin hajji ne ta haɗu da wannan jarabawa ta jinin istihada na rashin lahiya. To yanzu ba ta yi wanka ba sai ta yi sallar azhar da asar. To in za ta yi tsawafi tsakanin sallolin nan, to arwala ko za ta yi. Kenan yanzu ba za a tun za ta yi tsawafi za ta yi mi ba, za ta sake wanka, a'a sai ta yi arwala. Yanzu ba ta yi azhar da asar ba ko magarba da isha misali, tana son ta karanta alqur'ani, to kar ta ce ai ta yi wanka bari ta yi abin nan, ta yi sallah abin nan, ta yi arwala. Abin nan ba sai ta yi arwala ba misali, a sai ta yi arwala saboda mi? Saboda karatu alqur'ani. Saboda shi wankan da za ta yi ai akwai mai tare da shi, akwai arwala. Shi wankan da an ce ta yi ba wai ta yi shi kuma ta fito ta yi arwala ba, irin yadda mata suke yi. Yanzu har yanzu wasu ma yanzu haka cikin satin da ma akwai wata ta tambaye ni, wai yanzu an kai wankan janaba, wai malam ba sai an sake arwala ba? Ka gani da yawa sun ɗauka zu in sun kai wankan janaba ko wankan yanke jinin haida, sai ga wai sun yi to waje kuma su yi wata arwala. Tare da cewa da ki wankan janaba ko da ki wankan yanke jinin haida shikenan ki hito da arwala. Saboda ita shi wanka babban kari ne. Wankan da kinka ya isa miki da arwala, ba sai kin sake arwala ba. Da ki yi wanka na janaba to shikenan ta zuwa sallah. In lokacin sallah ne. Mun fahimta ku da arwallaki. Ba wai ki ƙara abin nan sake arwala ba. Allah sa mu gane. To shi yasa na annabi ya ce ai wa tatawaddau fi ma baina zalik, amma tsakanin wannan sallolin kenan za ta yi mi, za ta yi arwalla. In wata larura ta sa za ta karanta Qur'ani ko za ta yi tawafi da abin da ake arwalla akan. Insha Allah nan za mu dakata sai sati na sama sai mu tashi babi nan darasi na takwas ko? Amma ko ni gani can rubuce ni ga takwas na. To gashiya kenan an samu innakum fi qawlin. Eh, to sai ya ku irin shashe ne daga baya. Ni ma na da littafi ne ga bakwai abin nan takwas ne. Har da a ƙara bincike a gani. Wa alaikum salam.
Mutanen da aka ba gyara idanu
Eh.
sai a ba su kwana kamar 40 ko a ce kuma ba zancen mutum shi su gaba.
Eh.
To wannan zaman da mutum zai yi na kwana 40 gida ma da ina iya zuwa masallaci ya rinka nuni ko dai?
Wannan tambaya tana da muhimmanci. Yace waɗanda aka ma gyaran ido, sai likita ya ba su adadin kwana 40 na cewa ba za su yi duka ba, duk wani aiki wanda za su duka ba za su yi ba. Kun ga sallah ko aiki ne sai an duka, ko ba haka ba? To shine ya ce da mutum ya tsaya gida shi sallah tai yana ya zawa masallaci, ƙwarai ko ya zaka masallaci ma ya hilada gare shi. Eh, saboda ka samu jam'i. Kuma ita wannan lalura ce, lalura ce. Sai kai sallah ka da zamne kuma Allah zai baka lada tamka wanda yi da tsaye. Saboda ba wai da gangaci ba ne, lalura ce. Sai ka zaka masallaci, ka zaka cikin jam'i ka zamna wakka. Ana tsatsaye ka kana zamne kai sallarka. Eh, shari'a ta yarda. Allah sa mu dace. Ya Allah bayan ka muke Allah ka san bukatocin mu na alkhairi, Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Duk musulmin da a cikin halin kaka nake yi Allah ka mana doki, Allah ka mana doki. Allah ka gafarta mana, ka gafarta mu iyayenmu, ka gafarta mu iyayen iyayenmu, Duk musulmi sun kargaye mu, Allah ka sa sun huta, mu da mun kai sarwa Allah ya kyauta makoman mu. Allah ya kyauta makoman mu. Allah ka zama da mu lafiya cikin wannan ƙasar tamu da sauran ƙasashe na musulmi gaba ɗaya. Duk masu nufata wannan ƙasa da sharri da bala'i, in ma shirwa ne Allah ka shirya da su, in ba shirwa Allah ka haɗa sharri su gare su ya Allah. Allah ka gafarta mu, gafarta mu iyayenmu, ka gafarta mu iyayen iyayenmu, duk musulmi sun karga mu Allah ka sa sun huta, mu da mun kai sarwa Allah ya kyauta makoman mu. Ya Allah, wannan damana da take kwankwasa mana ƙofa, Allah ka ba mu damana mai albarka. Allah ka ba mu shekaru shekaru masu albarka. Allah ka wadatar da mu da arziki mai albarka. Allah ka wadatar da mu da tsaro mai albarka. Allah ka wadatar da mu da lafiya mai albarka. Allah ka tsare mu da tsaronka. Allah ka tsare mu da tsaronka. Allah ka tsare mu da tsaronka ya Allah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Gobe akwai karatu na hikmatu.